Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, mutane na masu albarka, kwastomomi na na Sirrin Tsirrai. Kun san dai sallah ta gabato, kuma suya babu ƙanshi ba suya bace, suya babu ɗanɗano ba suya bace. Da haka a garzayo, muna da spices masu ɗanɗanon daɗi da ƙamshi mai kwantar da hankali. Ga mu kuma da spices na kayan shayi. Idan aka ci nama, sai a ɗora da shayi. Ba tashin zuciya, ba cushewar ciki, ba damuwa da maiƙo. Kun san shayi yana taimakawa gurin sarrafa abinci. Ku dai ku tuntuɓe mu, za ku same su akan farashi mai rahusa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na 53. Safina ta ji numfashinta ya tsaya cak a ƙirjinta da ma hancinta. Wani irin zafi ya ratsa ƙirjinta kamar zuciyarta na talewa. Sannan ƙwaƙwalwarta ta shiga buɗewa, tana fahimtar sabon Aliyun da take gani a gabanta. Wani abu na yayewa a cikin kanta, kamar ana ɗaga lullubin da aka yane wani abu a cikin kanta da shi. Kuma a lokacin ne idanta ya ga lokacin da ya sa bayan hannunsa ya share ƙwallo da ta fito a idanunsa. Ya ɗauke ta da sauri kamar baya so ta gani. Amma ta riga ta gani ɗin. Idanunta sun riga sun ɗaukar mata hotonsa a wannan yanayin. Raw, broken, human. Yanayin rauni, karyewa da kuma ajizanci irin na ɗan adam. Kuma a karo na farko a rayuwar Aliyu, a karo na farko, he let himself be seen. A cikin kan Safina, za ta ce ta daɗe bata ji wucewar numfashi a hancinta ba. Sannan an ɗauki lokaci mai tsawo ma idanunta ba su ƙifta ba. Tana zaune ne kawai a gaban Aliyu tana sauraron sa. Tana sauraron muryarsa. Muryarsa da ke fitowa cikin kalaman da ke yaye mata dukkanin abin da rashin sani ya rufe mata a baya. Abubuwan da bata taɓa tunanin za su iya wanzuwa ba. Kuma da kowane bayani da yake yi, tana jin kamar dutse mai nauyi ne yake cilla a cikin wata rijiya a can cikin ƙasan kanta da ma ƙirjinta. Dan tana jin yadda suke sauka da wani irin nauyi da kuma amsa kowa da bata tafiya a lokaci guda. Ba ita yake kallo ba a lokacin da ya yi shiru. Idanunsa sun tafi can wani waje ne a gaba. Ko kuma kamar ma ya tsallake gabanta ne zuwa wani bigire da lokaci ya tariyar tunaninsa baya. Can baya, zamanin hatsarin. Lokacin da yake tare da ɗan uwansa. Wannan lokacin da a cikin idanuwansa take ganin cewa ba kowa ne a rayuwarsa zai samu alfarmar sani ba, kamar yadda ita take yi. A lokaci guda sai ta ji wani abu na zagayewa a cikin ƙirjinta. Dukkanin tunaninta game da shi, wani abin da take ji kamar haushi, hasashe da ma zargi suka shiga zubewa suna rage girmansu, yayin da wani abu kamar rashin kyautawa da take haska a cikin idanunta. Kuma a hankali sai muryarsa ta ci gaba da bayanin da yake yi ba tare da ya kalle ta ba. Ni kaɗai na ɗauki gawarsa har motata. Mutanen wajen suka biyo ni da hayaniya cewa ga direban babban motar sun riƙe shi, wasu kuma suna tambaya ta game da motarsa. Duka ban saurare su ba, na saka gawar Ahmad a bayan mota kawai. Kuma sai da suka ga da gaske ba zan tsaya ba, sannan suka bani hanya na wuce. Ba zan iya cewa ga irin daɗewar da na yi a wajen hatsarin ba. Amma kafin na isa gida, labarin rasuwa Anisa daga bakin 'yan uwanta ya ƙarasa gidanmu, ya riga tashi hankalin da nake ɗauke da shi zuwa. Kuma a yadda labarin ya isa a wata siga ne da ƙwaƙwalwata bata san yadda zan karɓe shi ba. 'Yan uwanta sun ganna asibitin nan tabbas kafin in fita. Kuma bayan sun shiga ciki an neme ni an rasa, sai kwatancen da aka yi musu ya zana musu hoto na tsaf. Don haka babu wani ɓata lokaci labari ya zagaye gidansu, gidanmu da ma unguwar tamu baki ɗaya, cewa na yi drugging ɗin Anisa sannan na yi raping ɗinta, kafin daga baya ta rasa ranta a asibitin da na ɗauke ta na kai ta. Don haka a lokacin da na isa cikin unguwar, labari ya riga ya karaɗe ko'ina duk da dare ya fara yi. Dan tun daga gigicewa da na gani a idanun mai gadin mu lokacin da na isa gidan, na tabbatar ba saboda hon ɗin da nake faman danna masa tun kafin na ƙarasa ƙofar gidan ba ne. Yawan gale min ɗin jikinsa na rawa yayin da na danne sitiyarin motar na ƙarasa a tsaye har ciki. Kuma tun kafin na tsaye da motar, na ga mami tare da ƙannena mata da kuma wasu ma'aikatan gidan suna fitowa daga ciki. Mami ta taho a gigice kaina, bakinta ɗauke da tambayoyin da nake ganin sa a cikin idanunta ba tare da ta san abin da ni nake ɗauke da shi ba. Kuma kafin ta ƙaraso ɗin, sai na fito da gawar Ahmad a kafaɗuna. Ina tuna yadda ƙafafunta suka tsaya a lokaci guda tana kallon mu. Na ji ihun ƙannena tare da salatin sauran ma'aikatan gidan. Amma a lokaci guda sai komai ya ɗauke a idanuna da ma kunne na gaba ɗaya. Mami kawai nake kallo, yadda ta tsaya tana kallo na da yadda ƙwalla ta cika idanunta. Kuma sai a sanan na ji kuka ya taho min nima. Da haka a lokacin da na ƙarasa gabanta, jikina ya fara rawa.
Sai kawai na haɗa tare da gawan na riƙe su a jikina. Kuma for the first time a tsakanin lokacin da ba zan iya tuna ba, na yi kuka a jikinta. Na yi kuka sosai, ina gaya mata Ahmad ya rasu, hatsari ya rasu. Na jiyo mata da fuskarsa ina nuna mata. Babu rai a jikinsa, ya tafi. Kafin da kyar sai ya Bello suka karɓe gawa daga hannuna, saboda har lokacin jini ne ke zuba daga jikinsa. Kuma duk da dare ne a lokacin, amma kafin na farga gidan ya fara cika da mutane, wanda mafi yawa 'yan uwan mami ne, tunda dama ita ce 'yar garin. Dangin mahaifinmu kusan gaba ɗaya suna Lagos. Kuma a wannan lokacin sai tashi hankalin mutuwar Ahmad ta danne labarin da aka kawo a kaina da Anisa, duk da cewa su ma a can nasu gidan suna cikin tashin hankali da al'amarin mutuwar tata. Safina ta ga lokacin da ya rufe idanunsa ya buɗe, ya cije leɓensa, sannan ya ci gaba da magana. Baya gida lokacin da komai ya faru, kuma ban sa ina labarin komai ya riske shi ba. Amma na san ko a ina ne ya ji labarin ne daga bakin 'yan uwan Anisa ko kuma mahaifinta. Su suka shaida masa dukkanin labarin ta siffar da suke son ya ji shi, kuma kamar ko da yaushe ba tare da tunani na biyu ba, ya yarda da dukkanin abin da suka gaya masa a kaina. Da a yadda ya shigo gidan, a yadda ya tsaya a compound ɗin yana kwala kiran sunana, wani irin yanayi ne da irin murɗewa da tsaurin da na sani a tare da shi, ban taɓa ganin sa a wannan yanayin ba. Muna cikin ɗakin siya Bello muna wanke gawar Ahmad a lokacin, don a tsaftace jinin da ya ɓata gawar, yayin da can cikin gida ya fara cika da mata har ma da maza. Ya Muhammad da ya Bello suka riƙe da cewar ba zan fita ba lokacin da yake kwala kiran sunana yana ba mutane da ke tsaye umarnin cewa su fito masa da ni. Amma ban san taya na ƙwace daga hannunsa na fita ɗin ba. Har a lokacin hannayena a jike suke da ruwan da nake wanke Ahmad. Faɗa yake tun kafin in fita, yana furzar da maganganu da wataƙila shi kansa bai ma san yana faɗa ba. Kuma babu abin da bai faɗa min ba a gaban tarin mutanen da ke tsaye a wajen da ma waɗanda suka dinga shigowa daga waje saboda ɗaga murya da yake. Ya ce babban kuskuren da ya a rayuwarsa shine zama uban da ya kawo ni duniyan nan. Ya rantse da Allah, ya kuma rantsewa cewa duk da Ahmad yana daga sauran ɗan da yake alfahari da shi, amma da zai iya koma baya, wallahi da ba zai haife mu ba. Ya ce tunda na zo duniya ban zame masa komai ba sai annoba. I dim everything he touched. Kuma shi ban isa in tozarta shi ba. An gaya masa dukkanin abin da na yi, kuma ya gaya masa cewa su zo da hukuma su yi dukkanin abin da suke so a kaina, dan ni ba ɗansa ba ne. Ya baranta kansa da ni, ya tsane ni, ya ma daɗe da tsanata. Sannan ya daɗe da cire ni daga cikin lissafin ‘ya'yansa tun daga lokacin da ya fahimci ba zan taɓa yi masa wani amfani ba a rayuwa. Da haka ban isa na raɓa kaina da shi ko kuma ahalinsa tare da wannan abin kunya da tashin hankalin da na ɗauko ba. Sannan ya san na yi komai ne akan Anisa saboda shi, saboda mahaifinta da ya sa hannun jarinsa mai yawa a kamfaninsa. Shi ya sa ne wannan abin don in gurgunta tsakaninsa da mahaifin Anisa kuma in gurgunta kasuwancinsa. Ya kalli mutanen wajen ya ce, "Don me suke kuka? Don me suke kuka? Saboda Ahmad ya mutu? Sun tabbatar shi ma ba ni na kashe shi ba? Sun tabbatar ba kishin ganin yana da abubuwan da ni ban taɓa raɓarsu ba ne ya sa na kashe shi?" Ya juyo yana kallo na ce dukkanin abin da na yi a yau shine zai zama na ƙarshe a kansa ko kuma ahalinsa. Na fita na bar masa gida don babu wata sauran alaƙa a tsakaninsa da ni. Da haka ban isa na sake zama a ƙarƙashin inuwarsa ba. Dukkanin maganganun da yake faɗa a tsakanin haƙuri da ban haƙurin da Siyaya Muhammad da mutanen wajen ke ƙoƙarin bashi ne, amma baya ko sauraron kowa. Idanunsa ba sa ko ganin su, balle su ji abin da suke faɗa. Maganganu kawai yake yana ƙara faɗin fita in bar masa gidansa. Ina tsaye ina kallonsa kawai. Ban ce komai ba, kuma ban yi kowane motsi ba. Mami ta durƙushe a wajen tana wani irin kuka da har yau ban san ta yaya zan sarka shi a zuciyata ba. Kukan da wataƙila ke nuna sarewa da kuma gazawar zuciyarta game da al'amarin da ta san tun lokacin da ta kawo ni cikin duniyar nan yake faruwa, ba tare da duk ƙoƙarin da take yi ya katse shi ba. Ya numfasa a hankali. Abu ɗaya ne a lokacin, shi ne na ratsa tsakanin mutanen da ke wajen na isa wajenta. Na riƙo hannunta da dukkanin hannayena biyu, sannan na roƙe ta. Na roƙe ta da dukkanin irin roƙon da zan iya yi akan ta banni na tafi. Kuka kawai take, jikinta na jijjigawa, yayin da take kallon mahaifina wanda daga ƙarshe ya juya ya bar wajen. Kuma ban sanya aka yi roƙona ya tasiri a zuciyarta ba lokacin da ta yarje min in tafin. Wataƙila ta yi tunanin ko tafiyar ta za ta iya sassauta al'amuran da suka ɗauki zafi ne har su dawo daidai. Tunda dole ‘yan uwan Anisa suna kan hanyar damƙe ni a lokacin. Kuma daga lokacin da ta amsa min ban jira komai ba, ban ko koma inda gawar Ahmad take ba, na fita daga gidan nan. Na sa kafata a waje da sunan rana ta ƙarshe da kafata za ta sake takawa ciki. Safina bata san tana riƙe da numfashinta ba ne saboda tashin hankalin da ke yawo a cikin kanta. Wani abu ya ɗaure ta mau a ƙirjinta yayin da dukkanin maganganun da yake faɗa ke ci gaba da yawo a cikin kanta. Babban kuskuren da ya a rayuwarsa shine zama uban da ya kawo ni duniyan nan.
Idanunta na kallon yadda Aliyu ke zaune a gabanta kamar ba shi ne faɗi maganganun da suke hargitsa duniyarta ba. Kuma da take kallon idanunsa, sai bata ga irin kwatankwacin damuwar da take tunani ba. Kusan ma fayo suke, irin na mutumin da rayuwa ta daɗe da koyawa yadda ake haɗiye ciwo kafin ma ya ƙarasa cikin idanu. Wani abu ya ƙara ƙullewa a cikin ƙirjinta, wani abu kamar takaici, kamar kuma ciwo. That he was used to this kind of pain. Kuma da muryarsa ta ci gaba da bayani, sai ta ji wani abu kamar ƙwalla na taruwa a cikin idanunta. Yaya Bello ya biyo ni da wata jakar kayana a ciki, da kuma wasu kuɗaɗe da ya saka a cikin jakar. Ba mu wata magana ba a lokacin bayan tabbacin da na bashi cewar duk inda na je zan neme shi. Da haka ya ƙyale ni ya koma cikin tashin hankalin da ya baro a can gida. Bayan mun rabu, abu ɗaya zuciyata take gaya min shine in bar cikin garin Kano. In bar shi gaba ɗaya, in kakkaɓe komai nasa daga jikina. Hakan ya sa kai tsaye na nufi tasha. A can na kwana kafin da sassafe na hau motar zuwa garin Kaduna. Dan da boarding school kaɗai ne a cikin garin, shine waje ɗaya a lokacin da nake ji ina da connection da shi bayan mahaifata. Sai ya juya ya kalli wajen da suke zaune, sannan ya dawo da idonsa kanta. Nan wajen, Safina, wannan tashar da ke gaban ruwan nan kamar yadda kike gani, shine waje na farko da ya zama masauki na a garin nan. Nan ne inda na fara zuwa. Kuma bayan mota ta sauke ni, sai na rasa inda zan nufa ko ma me zan yi. Na samu waje kawai na zauna a yanayin da ni kaina ban san me nake ji ba. Kuma bayan da dare yayi, sai na ga mutane suna ta fito da irin waɗannan gadajen da shimfiɗu ana ta jerawa a wannan ɓangaren tasha. Da na tambaya sai aka gaya min cewa sana'a ce wasu mutanen suke yi na samar da masauki ga mutanen da ba su san inda za su je ba a zuwansu na farko ko kuma suka sauka daga mota lokacin da dare ya yi musu. Wajen yana da yanayi mai daɗi da kuma rashin sauro, saboda haka yake da daɗin kwanciya. Haka ne dalilin da ya sa mutane suka fito da wannan dabara. Ya kalli gadon da ke bayanta sannan ya girgiza kansa. Ban san adadin kwanaki nawa ne a wajen nan ba, Safina. Na zauna a wannan wajen watakila akalla kusan watanni 4. Tunda na samu mutum ɗaya na karɓi gado a wajensa shi kenan. Da safe suke kwashe kayansu, sai kuma wani daren a sake fito da su. Amma ni har kuɗin yinin kowace rana nake biya. A nan wajen da muke zaune, wannan gefen da ya yi nesa da mutane sosai, a nan nake zaune kullum. Sallah da neman abin da zan ci ne kawai yake tayar da ni idan na ji yunwa ta yi min yawa. A haka har mutanen wajen suka sanni gaba ɗaya, duk da babu wani abu da nake sai tarin tunani da kuma jiran mutuwa da a lokacin nake jin ba za a daɗe ba za ta ƙara so kaina. Na rame, na yi baƙi, gashin kai da saje ya fito min ta ko'ina, kamar a daji nake rayuwa ba a cikin mutane ba. Wannan tsohon da kika gani ya zo, aminin wani mutum ne, Malam Tanimu, wanda yake zaune a tashar nan tun wancan shekarun. Malam Tanimu shi kaɗai ne mutumin da ke kula da ni a lokacin. Shi kaɗai ne zai damu da sanin na ci abinci ko lafiya ta ƙalau. Sannan ko a lokacin da kuɗi na ya ƙare, masu hayar gadon da nake zaune suka fara barazanar karɓe gadonsu daga hannuna, shi ya ci gaba da biyan kuɗin har tsawon wani lokaci. Haka na ci gaba da zama a wajen har wata rana aka sace jakar kayana. Na koma bani da komai sai kayan jikina. Ya yi shiru yana jinjina abin da zai faɗa kafin ya ci gaba. Safina, a wannan lokacin idan kika gani watakila bani da maraba da mutumin da idan aka kalle shi zaka shiga tantamar idan da hankali a tare da shi ko kuma babu. A ranar da kaddara ta za ta canza ba na mantawa. Malam Tanimu shi ya kama abinci har inda nake ya sa na tashi na ci. Sannan ya bi ni da maganganu da kuma magiya in tashi in nemi wani abin yi in gyara rayuwata. Ya tabbatar mini da cewa abin da nake yi ba shi da maraba da in sa wuƙa in yanka jikina don na mutu. Don kashe kaina kawai nake. Kuma ko lahira na tafi a wannan yanayin hisabi za a yi min. Tunda ko shaye-shaye ba na yi, a cikin hankalina nake yin komai. Maganganunsa da kuma girmansa da nake gani su suka sa dole na bi shawararsa na miƙe a wannan rana. Sannan na sa ƙafata na fita daga cikin tashar da niyyar da ni kaina ban santa ba. A wannan ranar ne kuma na haɗu da wani matashi da nake yawan ganinsa a cikin tashar mai suna Iso. Mamakin gani na a waje ya sa ya matsa min da tambaya, har sai da na gaya masa cewar kawai na fito neman abin yi ne. A take gaya min cewa ai ta kwana gidan sauƙi, in dai aiki ne zai kai ni wajen da cikin ƙanƙanin lokaci zan fara samun kuɗi. Kuma ba tare da wani tunani ba na bi shi. Ya ɗauke ni a bayan wani mashin ɗinsa muka yi tafiya mai nisa daga wannan tashar, har zuwa wani waje da tun shiga mu na fahimci wasu irin mutane ne a wajen da kuma abin da suke yi. Sai dai da yake zuciyata ta riga ta gama ƙiƙashewa da karɓar dukkanin abin da rayuwa ta bani, sai ban ji ko ɗar ba, har ya sada ni da shugaban wajen mai suna Basko. Mun samu Basko ne tsaye a gaban duka mutanen wajen ya tara su don yin magana. Iso ya gabatar da ni a wajensa da cewar ya kawo masa wani ɗan boko da ya tabbatar zai masa amfani a abubuwa da yawa. Mamakin kalmar ɗan boko da Iso ya kira ni da ita ta sa na kalle shi da mamaki a lokacin. Kansa tsaye ya faɗi hakan, kamar ya daɗe da sani na, Ba iyaka rana kaɗai magana ta fara haɗa mu ba. Basko ya juyo ya kalle ni, ya tambaye ni sunana, na ce masa Aliyu. Sai ya kai min wani duka da ya haɗu da rashin ƙwarin jikina a lokacin, ya sa na tafi kamar zan kai ƙasa bayan zafin da na ji. Sannan ya tabbatar min da cewa dole ne in ɓoye sunana a wajen, in zaɓi wani, haka tsarinsu yake. Amma sai na ji a zuciyata cewa babu wani abu da zai sa in canza daga sunan da kullum nake tashi da muryar mami a cikin kaina tana kirana. Da haka da ya sake tambaya ta, sai na sake maimaita masa sunana Aliyu. Ya sake kai min wani dukan kuwa, kuma duk da zafin da nake ji bai sa na fasa gaya masa sunana Aliyu ba. Sai da Iso da wani a wajen mai suna Malo suka janye ni zuwa gefe a cikin mutanen nan. Malo ya tabbatar min da idan har ina son zama a cikinsa sai na sami inkiyan nan. Sannan ya kira ni da Zaki, ya ce daga yau sunanka Zaki. Haka ya koma ya gaya Basko da duka sauran mutanen wajen kafin Baskon ya yarda da zamana. Ba wannan ne lokaci karo na farko da na san Malo ba. Na taɓa haɗuwa da shi a lokacin da bai fi 'yan kwanaki da zuwa na garin ba. Ya so ya sace jakata, a lokacin ban ba shi dama ba. Kuma tun daga wannan lokacin sai zamana a cikin su Malo yakan kama. Ya zama tun ina iya dawowa wannan wajen idan dare ya yi, har dai na koma can gaba ɗaya. Babu abin da ba a yi a wannan wajen, Safina, amma ni abu ɗaya da na zaɓa shine ɗaukan motoci. Abu ne da a cikin lokaci ƙanƙani na ƙware a kansa. Kowace irin mota ne ni ya ɗauka, to sai dai idan mai ita ba zai yi nisa da inda take ba. Amma yanzu nan ne zan buɗe ta na kunna ta, kuma na kawo ta har gaban Basko. Cikin lokaci ƙanƙani kowa ya sanna a wajen, sannan Basko ya fara jawo ni jikinsa, musamman saboda bana taɓa raina abin da yake ɗan tsakura min a cikin kuɗin motocin da nake kawo masa yake saidawa. In dai zan samu wanda zan ci abinci a kowace rana shikenan, buƙata ta a lokacin ta biya. Matsalar da yake samu da ni guda ɗaya ce, dusan da na ɗauko mota sai na ɗauki lokaci mai tsayi sannan nake sake yi, duk ko da irin umarnin da zai bani. Sai na ji kuɗin hannuna sun ƙare tukunna. Hakan ya sa ya daɗa matsa hannunsa a kaina, tunda ya fahimci idan ya bani da yawa shine ba zan sake masa aiki da wuri ba. Zamana a wajen ban san mutane nawa ne suka yi min tayin kayan maye ba. Hata shi Baskon ya sha gaya min cewa zan rabu da duk wata damuwa da yake gani a idanuna idan har na fara amfani da su. Amma ko so ɗaya ban taɓa sha'awa ko marmarin yin hakan ba. Ban daɗe sosai a wajen ba aka kashe Basko a wani faɗa da suka yi a tsakaninsu da wasu 'yan daba. Shikenan sai wajen ya tarwatse ya koma kusan kowa zaman kansa yake. Wahalar da nake sha a baya ta dawo, don ban san inda ake kai mota a siyar ba ko da na ɗauko. Kuma ban sa raina zan yi komai a bayan hakan ba. Kuɗin hannuna suka ƙare, rayuwa ta sake juyin waina da ni. A lokacin kusan shekara guda kenan da rabuwata da gida. Shekara guda da rasuwar Ahmad. A ranar da wani shafin ƙaddara ta ya buɗe, na haɗu da wani mutum ne da ya zo takanas da saƙon an gaya masa cewar na ƙware a satin mota. Ya same ni da buƙatar in sato masa wata mota zai bani kuɗi har 200,000. Ba yawan kuɗin ne yasa na karɓi aikin ba, kawai ina da buƙata ne a lokacin, don bana tunanin a ranar ina da koda kuɗin da zan ci abinci. Shi ya bani kwatancen inda motar take da kuma inda zan kai masa idan na ɗauko. Kuma a wannan ranar ne kafata ta fara taka cikin asibitin Prime Care. Ya faɗi kalmar asibitin yana juyawa da idanunsa ya kalli Safinan da ta zare idanunta tana kallonsa cike da mamaki a yanzu. Kuma bayan mamakin sai nasa idanun ya hango wani abu kamar ƙyallin ƙwalla a ciki, kamar a jike suke, sannan gashin idan nata yana rawar da ke nuna rauninta. Sai ta yi wani irin kyau a cikin idanunsa. Ba irin wannan kyan nata da yake gani a koda yaushe ba, yake kuma danne zuciyarsa a kansa. Wani irin kyau mai ɗauke da ciwon da ke nuna rauninta. Sai ya kasa ƙifta nasa idan, ya kasa wani motsi, yana jin kamar idan nata za su ƙaraso har cikin zuciyarsa ne, su ƙarasa ruguza dukkanin sauran katangar da bai gama fasa mata game da rayuwarsa ba, su bankaɗa komai su kai ƙarshe. Ya ji kamar ƙirjinsa ya ɗaure a tsakiyar duk abin da yake ji. Why do her eyes feel like home? Why do her tears feel like a wound inside him? Safina ta sa bayan hannunta duka biyu da sauri ta goge idanunta, sannan ta ci gaba da kallonsa, kuma kamar har lokacin kallonta yake, da wani irin yanayi da bata san ta yaya za ta fassara shi ba. Kamar ƙwallon da ya gani a idanun nata ta buɗe wani abu a tare da shi, don za ta iya fassara abin da take gani a fuskarsa kamar rauni. Wani irin rauni da ya kamata a ce labarin da yake bayarwa ne ya saka shi, ba wai don ya kalle ta ba. Amma duk da haka shi ya fara juyar da kansa. Ya janye idanunsa daga nata a hankali, ba da sauri ba, a hankali sosai kamar wanda ke kokawa da tunaninsa wajen haka. Ya yi gyaran murya sau ɗaya, biyu, sannan muryarsa ta ci gaba da fitowa. Motar da wannan mutum ya ce in ɗauko masa ba ta kowa bace face ta Professor Ibrahim Ɗanladi, mai asibitin Prime Care. Ina tuna yadda na isa wajen mota a ranar. Ana maka wani ruwan sama mai yawa. Kuma sai da na tabbatar babu kowa a wajen, Sannan na shiga ƙoƙarin buɗe mota da ‘yar wayar ƙarfen da ke hannuna. Sai dai ban kai ga buɗe mota ba na ji muryar Profesa a bayana. Na ji muryarsa kai tsaye yana tambaya ta idan har haka nake son ƙare rayuwata. Kuma har bayan na jiyo na kalle shi, ban fahimci shine mai mota ba, sai da ya miƙo min lema da ke hannunsa, wadda ban san me yasa na sa hannu na karɓa ba tare da tunanin zai iya cutar da ni ba. Kuma maimakon ya min wani abu, sai ya ja ni har cikin asibitin a lokacin, har cikin ofis ɗinsa. Ya nemi ya san labari na, amma na kasa gaya masa komai duk da irin kulawar da ya nuna min. Ya shaida min cewa bai ga alamar ɓarawo a tare da ni ba. Kawai idansa ya nuna masa wani matashi ne da ya kuskuren ɗauka hanya mara kyau don neman yadda zai rayu. Don haka ya bani kuɗi, ya ce in je in ci abinci, sannan in dawo bayan kwana 2. Lokacin da na karɓi kuɗin da ya bani, ko kaɗan ban ji zan dawo ba a raina. Burina kawai in je in samu abinci in ci, sannan in ci gaba da rayuwata. Sai a ranar da ya umarci in dawo ɗin, sannan wani abu ya doka a cikin kaina. Na ji kawai ina son na koma ɗin. Kuma tun daga sannan na yadda Allah ya amsa addu'ar mahaifiyata ne ta hanyar Prof. Dan tun daga wannan ranar ya zame min bangon da na dafa na tsallaka zuwa wani ɓarin rayuwa da duk irin tallafin da uba ke yi wa ɗansa. Ya taimake ni ta hanyoyi da ba zan iya lissafa miki su ba. Ya fara da samo min aikin shara da goge-goge a wani kamfanin Turawa mai zaman kansa inda ake biya na kuɗi masu yawa. Dan ba kowa ne ma yake samun aiki a irin wannan wajen ba. Wannan shine mafarin rabuwata da wajen su Malo. Dan albashina na farko da shi na kama hayar ɗaki na koma can ba tare da kowa ya sani ba. Daga nan ne kuma na ɗauki ƙudurin fara tara kuɗaɗen da zan biya duk masu motocin da na taɓa yi wa sata. Dan ina lissafa da kowace mota da na taɓa ɗauka da kuma duk inda zan samu mai motar. To kamar kullum yau ma za mu dakata a nan sai mun haɗu a kashi na gaba. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.